Muryar Baffa ta ji yana cewa, wace ce a nan? Zuhura, ke da waye? Wa kika gayyato? Sai ta yi tsuru-tsuru. Yau kan ta faru ta ƙare. Kwarjinin Baffa ya sa Jafar kasa kallon inda yake, da ƙyar ya ja ƙafarsa ya gaida shi. Ya amsa ya ce masa, ka tashi ka tafi, ba ka ganin dare ya soma? Sai yanzu suka san dare ya yi. Ya juya ya fita yana ji a ransa ko zai sake shigowa gidan. Ita ma jikinta a mace ta shiga falo. Baffan ya watsa bata kallon da bata taɓa ganin ya yi wa wani babare ita ‘'yan lele. Ya ce, waye wannan? Ta motsa baki. Jafar ne, ɗan ajinmu a makaranta. To sai aka ce ki gayyato min shi har cikin gida? Ta yi shiru. Ya ce, da wani dalili ya zo gurinki? Ta yi tsumu tana fargaba, amma ta sani a yadda take ji a zuciyarta ko za a kashe ta, ita shi take so, shi za ta aura. Kawai da ya zo ne. Ya ce, to ina so in sanan miki in baki sani ba, tuni na yi miki miji, kamar yadda na yi wa ‘yan uwanki. Ba wani bane illa ɗan uwanki Zaharaddin. Sai ta dafe ƙirji, bakin ta ya furta, ni ba na son sa. Sai Baffa ya dube ta sosai, ya tabbatar daga bakinta magana ta fito. Ba kya son sa? Saboda me? Ni Baffa ba na son yin auren zumunci, shine kawai dalili na. To wato ke ‘yan uwanki kike kyama, jininki ne ba kya so ko? To wallahi Zuhura ki sake tunani, in dai ni ne ubanki na kuma isa da ke, ya zama miki dole ki min biyayya, ki kuma aure zaɓi na. Dini shine nake son ki aura, sai dai in sa kai ya soyayya da nake nuna miki ita zaki mun. Ya juya ya nufi ɗakinsa yana jin zafin zuciya. A ce yadda ka haifa ta fito ƙuru-ƙuru ta faɗa maka ba ta son wanda za ka aura mata. Kai zamani ina za ka da mu? Allah ya tsallakar da zuriyar mu ga haɗarin zamani da ta al'umman manzon tsira, amin. Ita kuwa ta shiga ɗaki ta tare da ‘yan uwanta sun yi tsumu-tsumu, ke Zuhura, suna rigirgan haɗa baki, baki tunani ba. Kin iya fuskantar Baffa da wannan magana? Eh, ki sani kamar yadda kike ‘yan lelensa haka Dini yake. Yanzu ba za ki haƙura da farin cikin ki ba don ki faranta wa Baffa? Ha ba Zuhura. Da ba haka halinki yake ba, haɗuwarki da Jafar ya sake ki gaba ɗaya, ki wa Baffa biyayya don yanzu shi kaɗai ya rage miki a wannan duniya. Tana kuka ta ce, na ji, sai dai ba zan iya ba, ina ji a zuciyata in har aka haɗa ni da wani ba Jafar ba wallahi zan mutu ne kawai, saboda haka batun in yi biyayya babu shi, Jafar kaɗai nake so, shi kuma zan aura, babu mahalukin da ya isa ya hana ni sai wanda ya sanya mun son sa da ƙaunarsa. Sumayya ta ce, e shi tun da ba kya son sa ai sai ki kashe shi, don kin samu zai rufa miki asiri, shi ɗan dangi gaba da baya, in dangin uba sun ƙi ka ai na uwa za su so ka. To sai ki faɗa min wanda bai da dangin uwa, Dini ne ba na so ba kuma zan aure shi ba, in dangin uwa ta kike so za ki gansu, za kuma ki sha mamaki. A banza, tun tashin mu ko kaza ban ga ta zo ta ce mana ita dangin uwarki ba ne. Ito na ji, ba kuma na son abin ya zama cin mutunci. Ta faɗa cikin kuka. Samira ta ce, ki yi haƙuri, duk abin bai kai nan ba, amma ina so ki yi tunani Zuhura. Wani namiji butulu ne, ba shi da kirki ko kaɗan. Kada son namiji ya shiga tsakaninki da mahaifinki da kuma danginki, daga ƙarshe ya ci amanarki. Iyaye ba abin wasa ba ne, da ba su haife ki ba ina zai ganki har ya so ki. Ki tuna iyaye tun kina cikin ciki suke ɗawainiya da ke har kika zama mutum. Da girmanki ya ganki yake son ki. Ki tuna irin son da Baffa yake miki saboda kasancewarki marainiya kuma babu dangin mahaifiyarki kaf a Najeriya. Shin yanzu in muka juya miki baya wa za ki kama? In har baki yi wa mahaifinmu biyayya ba, mu ma ba mu baki. To sai jikinta ya yi sanyi, ta juya tana kuka, tana ji babu wanda ya isa ya raba ta da Jafar. Ban ɗaki ta shiga ta yo alwala ta tayar da sallah.
Daren kaf ta ƙare shi ne wajen roƙon Allah ya mallaka mata Jafar. Kuskurenta na farko ba ta nemi zaɓin Allah ba illa zaɓin ranta. Da safe idanunta duk a koɗe ta tashi, ba ta karya ba saboda zuciyarta babu daɗi. Ta je ta ɗauki makullin mota, ta juya ta nufi wajen ajiye motoci. A yau Zuhura babu wanda ta gaisar saboda tana fushi da kowa. Kaji sakarci, kowa ya ce mata ana fushi da iyaye oho. Ta je ta buɗe mota, sai ta ji muryar baffanta yana magana da ita ta samansa. Ya ce, ke Zuhura, dawo mun da makullin motata. Sai gabanta ya ba da ras. Ta juyo ta je ta ajiye inda ta ɗauka. Babu shiri ta hau sama don ta gaishe shi. Ta ce, barka da safiya baffa. Ya kalle ta ya ce, ko kin manta motar ta ubanki ce wanda kika nuna masa bai isa da ke ba, har kika iya tashi a cikin gidan nan zaki fita baki gaishe da ni ba saboda na ce ba za ki auri wani ba? Sai ta saka masa kuka. Ka yi haƙuri baffa, na yi latti ne kuma ina da jarabawa shi yasa. Jarabawa har ta fi mahaifinki muhimmanci? Kar ki ƙara ɗaukan min mota daga yau. Daidai lokacin Dini ya shigo, kanta a ƙasa ta gaishe shi don kar ta yi laifi. Baffa, ba ni kuɗin mota in tafi. Ya dubi Dini ya ce, ina za ka ne? Ba inda za ni, na zo in gaishe ka ne. To maza ka kai Zuhura makaranta, in lokacin ɗauko ta yi kuma ka ɗauko ta. Ya juyo ya ce, ko akwai wani abu ne? Ta girgiza kai. Ko kin kashe kuɗin naki? Na fuskanci kin fi kowa kashe kuɗi a gidan nan. Ta yunkura ta tashi. Sai mun dawo baffa. Ya ce, Allah ya kiyaye. Suka taka har inda motarsa take, ta shiga ya ja ta kau da kai. Wai ko lafiya kike? Ta ce, lau nake, me ka gani? A gani na yau fuska da alamun damuwa, kuma na gaje wanda kike so ya kawo miki ziyara, kin ga kamata yayi a ce yau kin fi kowa farin ciki a gidan nan. Ta sa fuska ta tsakanin kafafunta ta yi masa banza, shi kan bai san dalilin da yasa aka ce ya kai ta makaranta ba kuma ya ɗauko ta. Yana sauke ta wayarsa ta yi ƙara, ya ga hajiyarsa ce, ta ce maza ya zo tana neman sa. Ya juya motarsa ya nufi gida. To Zuhura tana tsaye tana jiran Basira ta fito daga jarabawa, amma shiru. Ta duba agogo ta ɗan ja tsaki. Jafar ya ƙaraso ya ce, madan ina Basira? Ta ce har yanzu ba ta fito ba. Ya sake kallon ƙwayar idonta ya ce, na ji a jikina kina da damuwa. Zuwa na gidanku ya jawo miki fushin mahaifinki ko? Ya ɗan gyara zama ya ci gaba da cewa, ki wa Allah ki sanar da ni gaskiya al'amari. Ta ce, kamar yaya, ni ban gane nufinka ba. Ya ce, an yi miki miji a gidanku ko kuwa? Don na fi so ki faɗa min gaskiya, don an ce ba ku auren bari. Jiya a yadda na ga mahaifinki na san babban mutum ne wanda babu wasa a al'amarinsa, na san ban samu karɓuwa a gurinsa ba. Ya tsagaita sannan ya ɗora, Zura, ni mahaifina ba mai kuɗi ba ne, haka mahaifiyata da kuma danginmu. Ke kuwa cikin garin nan sunan mahaifinki babu inda bai je ba. A unguwarku ana sha'awar zuriyarku saboda yadda suke da zumunci ga ilimi. Na sani Dini yana son ki. Na yi mamaki da jiya shi ya shigar da ni gidanku. Sai ta dube shi, au, hana ka shiga aka yi? Ya ce, a ina ganin ba zan ƙara zuwa gidanku ba. Ta ce, Jafar, Dini shi ne zaɓin iyayena, ni kuma kai ne zaɓin raina. Ta kaɗa kafaɗa ta ce, ni dai na sani ina son ka, ina ji a zuciyata babu mahalukin da zai iya raba ni da kai. Kai ma ka yi min wannan alƙawarin duk rintsi ba za ka ci amana ta ba. Ya yi shiru, ya ce, Zuhura, ta yaya zan same ki? Ki sani ba ni da komai, asali na ni maraya ne. Babu komai Jafar, ni ina son ka, sai dai ba na son yaudara. Ka faɗa min, za ka aure ni? Ya ce, ki sani Zuhura, ina son ki so wanda ba zan iya kamanta shi ba, sai dai turan da na kamu da soyayya ki hankali na ki kwanciya. Na gama tunani na tsaf, Ban ga hanyar da zan bi in same ki ba, saboda ba ni da abin da zan aure ki. Kin je, kin ga gidanmu, shin za ki iya zama a wannan gidan? Ta ce, a yadda nake jin son ka wallahi ko dokar daji ka kai ni zan iya zama. Ya murmusa ya ji daɗi. Ya sani soyayya ga jini, ya sani ƙauna haɗin Allah ne, amma in ba haka ba, ta yaya mai Dini za ta ce Jafar take so? Ya zuba mata ido. Ya sani in suka kaya ake faɗa Din lamba ɗaya ne, to amma shi da suturar ba su wadace shi ba ma, shi ba kuɗi ba. Ya yadda Zuhura mai son sa ce ta gaskiya. Sai ta dube shi ta ce, tunanin me kake yi? Ya ce, komai ma Zuhura, ya kamata mu samu lokaci mai magana. Zan zo yau da yamma. Ta sake dubansa ta yi murmushi ta ce, yau ba na gida, za mu fita. Ya ce, to gobe zan shigo. Ta ce, a ka bari mu haɗu a nan. Ya ɗan yi murmushi. Kina da matsala a gida tun da har ba ki son in zo. Ta sunkuyar da idanunta tana duban ƙasa, ba ta son ransa ya ɓaci. Zura, ya faɗa. Na sani tun da Dini ya zama zaɓin iyayenki dole ba za ki so in zo ba. Ta ba Jafar, ka sani ina son ka, ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Abun nake so da kai shine ka riƙe amana, ba na son yaudara. Jikinta ya bata ana kallonta, sai ta juya ta hango Yadin. Ta sake juyawa kuma sai ta hango Basira. Ta kalli Jafar ta ce, sai jibi ko gobe ba zan shigo ba. Ta ƙarasa inda Basira take ta ce, sannunki da ƙoƙari. Ta ci gaba da cewa, na jima ina sauraron ki. Namiji. Ta kaɗa kai ta ce, kin ji kuskure da zaki nuna wa ɗa namiji so ƙarara, wallahi zaki sha wuya sosai. Wai tsaya in tambaye ki, ke a tunaninki kun dace da ki zama matar talaka? Sai ta daka wa Basira tsawa ta ce, kin ga malama, shi nake so, ki zuba min ido. In kuma kin ga ba za ki iya ba, ki fita harkata. Talaka da mai kuɗi duk na Allah ne. Ki duba tun daga yatsun hannunki ɗaya suke, ita rayuwa wani wan wani, wani ƙanin wani. Saboda haka ita rayuwa ba a yi mata garaje, kuma Hausawa sun ce ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Don haka ki zuba min ido, ina son sa a haka. Basira ta dube ta. To, Allah ya rufa asiri, Allah ya zaɓa miki abu mafi alheri. Sai ta sake shaƙa, ta ce, kina nufin son Jafar ba alheri ba ne a gare ni? Ta ce, a'a, ki ji ni da malama, ni fa zaɓin Allah na nema miki, ko don so ya makantar da ke sai in kasa neman zaɓin Allah. Na kula kina neman sanya kanki cikin ruɗin so, ki saita tunaninki, namiji, namiji ba ki iya masa, kuma ba ka taɓa nuna wa ɗa namiji tsantsar so, saboda namiji wani ɗan kunama ne. Ta yi dariya wacce za a iya ce mata yaƙi, idan ya sanya ƙarinsa ya saka miki sai kin manta duk wata alaƙa mai daɗi da kuka yi da shi. Namiji ba a ci masa alwashi, kada son sai ya makantar da ki har ki yi abin da zai sa iyayenki su yi fushi da ki. Ni ƙawa ce, don kin rabu da ni akan Jafar za ki iya sake wata, amma kada ki manta cewar ni Basira ba zan cutar da ke ba, kuma in na ga kin yi kuskure wallahi sai na fahimtar da ke, don haka sai an jima. Ta juya ta tafi. Basira, Basira, amma ko ta juyo ta dube ta. To Din da yake gefe can nesa da su, duk da cewa baya jin mai suke cewa, ransa ya soyu ganin yadda Basira ta tafi a zuciye, sanin yadda suke ƙaunar juna, saboda tun ƙurciya ƙawancensu yake, tun suna nursery har jami'a tare suke. Ya ƙaraso, ta dube shi kawai ta ce, mu je ya Din. Suka nufi inda motarsa take ta shiga, ya yi fakin gaban Basira ya ce, to, Aminu mu taho mu tafi, saurin me kike kamar za ki tashi sama? Ta yi murmushi ta ce, ya Din, Hajiya ta aike ni, ku je abinku ba hanya ɗaya za mu bi ba. Ya ce, to hawo mu aje ki a gate sai ki hau mota ko? Ta ce, yau ina sha'awar wasa ƙafa, na gode yayanmu. Sai sanya hannu a aljihu ya fito da kuɗi ya ce, to gashi sai ki hau abin hawa ko? Ta ce, na gode ya Din, akwai kuɗi wadatacce a gurina. Ya dube ta ya ce, ki karɓa kawai. Ta Sa hannu ta ce na gode, ya ja mota suka tafi. Har suka je gida babu wanda yi wa wani magana. Ta buɗe mota za ta fita, ya sa hannu ya ja mayafinta. Ta juya ta dube shi ta ce, ya aka yi? Ya ce, ina son magana da ke. Ta ce, babu lokaci, na kula kana son kawo min matsala da mahaifina. Akan kaiwa aka goranta min wai ni ba 'yar dangi ba ce, an ce wai dangin uwata ba a san su ba, suna Sudan, kai kuma ɗan dangi ne. Sai ta saki kuka. Dini, ba zan aure ka ba, wallahi ba zan aure ka ba, ko baffa zai gutsu gutsu da nama na, ba kuma wai don ba na son ka ba, a'a ina jin ka a raina, ina jin ka a zuciyata, sai dai kai ɗan dangi ne, ni ko ba kowa ba ce. A yau su Sumayya sun nuna min kai kaɗai suke so, don haka wallahi Dini ba zan aure ka ba. Da wabce bayafinta ta tafi tana share hawaye. A falo Dini ya samu su Sumayya da Samira suna cin abinci, ya dubi Sumayya ya ce, Sumayya, me ya haɗa ki da Zuhura har kika yi mata gori? Ta yi ɗif. Ya ce, ashe ba ki da mutunci? Ta ce, shi kenan yaya, muna gani za ta fifita wani banza a kanka, ni shi ya sa na yi mata haka. Ta ce, to daga yau babu ruwanki da ita in dai akan wannan ne. Ta miƙe a hankali ta furta, wallahi in ta sake sai na yi mata abin da ya fi haka. Ta ce, me kika ce? Ta ce, ni ba abin da na ce. Ni zan dinga faɗa kina faɗa saboda kin rena mutane ko? Sai ko ya miƙe ya zuba mata mari, ta kuwa zuba ihu tana faman kai haƙuri yaya. Sai Hajiya ta fito da sauri. To ganin Din ne ke dukan Sumayya ya sa kowa ya baya, don an san bai faye duka ba, tsawa ce, sai dai ya maka faɗa. Anti Amarya ta ce, ha ba Dini, ka yi haƙuri. Ya juya ya fita. Anti ta ce, me kika yi masa? Sabira ce mai mai da magana. Ran Hajiya ya so su ta ce, oh, yanzu akan Zuhura ya doki Sumayya? Lalle Dini ba shi da hankali. Yarinyar da ba ta son sa, ai sai yayi. Ya kyauta wa kansa, zai kuma zo ya same ni. Samira ta shiga gurin Zuhura ta ce, wallahi kin yi tsarara, shine zaki sa ya Dini da ki Sumayya ko? To kin yi wa kanki, an daina faɗa miki gaskiya, ki yi son ranki ba shi kenan ba. Ta juya ta tafi ɗakin babarta. Yau Zuhura ita ɗaya ta kwana ɗakin su, kowace ta yi ɗakin mahaifiyarta. Zuhura tana zaune falon mahaifinta kanta a sunkuye, shi kan kallonta kawai yake. Ya ce, yaushe ne za ku kammala? Ta ce, ran 11 ga wata ne. Ya ce, to da kyau, abin da ke so da ki, na kira ki ne saboda in sanar da ke batun aurenki da Din yana nan fa, don haka ki yi shiri. Sai ta ɗan muskuta ta ce, baffa, amma in lokacin ya za ka sanar da dangin mahaifiyata. Ya ce, zan ma kai ki, ki samu wata ɗaya a can, in ya so kina dawowa sai a yi biki. Ta ce, shi kenan baffa, na gode. Ta yunƙura ce, ab, Zura. Ta dawo ta zauna. Ya ce, jiya an ce min yaron nan ya zo, kin fita can waje ko? Ban isa in hana abu ba? Ta yi shiru yayin da gabanta ke faɗuwa. Zuciya tana tsananin bugu saboda matsananciyar fargaba, tana kuma ji a jikinta za ta faɗi iya gaskiyarta ko baffa zai fahimta. Ya dube ta ya ce, Zuhura, ba ki tsoron Allah yana kallon ki? Mahaifinki hana ki abu amma ki, ke yanzu in abun da kika haifa ya miki haka za ki ji daɗi? Wai shin ‘ya'ya yanzu me kuka ɗauki iyaye ne? Shin kina tsammanin ina matsayin ubanki zan so in sanya ki cikin wuya? Ke wallahi babu uban da zai so ɗansa ya kasance cikin wahala. In har na isa da ke, daga yau babu ke babu yaron nan, kin ji ko? Tashi ki je. Ko motsi Zuhura ba ta yi ba, bare a ce ta sanya ran tashi. Ta dubi mahaifinta, idanunta na tsiyayar hawaye, ta ce, baffa, na fi so in tursasa zuciyata don ta so abun da kake so. Na sani ba za ka cuce ni ba, sai dai ita zuciyata ta ƙi karɓar yayadin. Abun nake so baffa ka fahimta shine tun yanzu kafin in zama mallakin Din an so ma kirana ni ba 'yar dangi ba ce, an ce dangin uwata ko kaza ba a taɓa gani daga ɓangaren su ba. Ni ina ganin gwanda ka bani in samu miji a waje wanda babu mai min wannan tujarar. Magana Zuhura ta Da ki zuciyar Baffa. Ya gyara zama ya ce, Zora, abin da yasa nake son in miki wannan gatan shine duk cikin ‘'ya'yana ke ce ware, ma'ana ba ki da ɗan uwa wanda kuka fito uwa ɗaya, kuma ke kaɗai kwal mahaifiyarki ta haifa. Shi ya sanya nake so ki auri mijin da zai riƙe min ke amana, ko bayan raina zai kula min da ke. Kuma zan ɗauki mataki a kan mutumin da ya faɗa miki haka a cikin gidan nan. Tashi ki je abinki. Sai ku ta ce, Baffa, ni fa auren dinin ne ba na so, ka yi haƙuri. Ya dube ta fuskarsa da ɓacin rai ce, tashi ki ban guri. Ta fito cikin kuka. Lalle ma ‘yan uwanta sun nuna mata son kai, babu mai lallashinta. Gashi Basira na fushi da ita don sam in sun haɗu a makaranta gaisuwa ke haɗa su. In ta kira ta a waya ba ta ɗauka, in ta aika mata da saƙo babu amsa. Dole ne ta je ta ba ta haƙuri. Kukan da take yayi masifar bawa Samira tausayi. Ta shigo ta dube ta tace, haba Zuhura, me yake damun kanki? Eh, sanin kanki ne bai dace a ce Baffa ya faɗi magana ki ƙibi ba. Kin san an ce abin da babba ya hango yaro ko ya hori mi bai ganowa. Ki yi biyayya, ita ce shawarar da zan baki. Sai abu na biyu, kin tafka babban kuskure in dai zaki sanya yaya ɗin yana duka a cikin gidan nan. Ba sai yayi duka ba, mun sani yana son ki. Zuhura ta rage sautin kukanta ta ce, Samira, ku yi haƙuri, ba ni na sa shi ba, kuma da na san zai da ke ta ba zan faɗa masa ba, sai dai Samira ba ku da adalci. Ina cikin matsala, babu mai tausayi na, babu mai min faɗa, babu mai gaya min gaskiya. Ta ce, ki yi haƙuri, saboda ko mun baki ba za ki ji ba, amma ina ganin ki wa Baffa biyayya. Ta ce, to shi kenan, na gode, don tursasa zuciyata don ganin na yi wa mahaifina da ya rage min shi ɗaya a duniya. Masaro, anan za mu kwana a cikin karanta wannan littafin Ƙanin Mijina, wanda Zahra'u Babu ya kasi Mrs. Tijjani Shu'aibu.